Akwai mutanen arziki a cikin 'yan siyasa. Wani boka ya taso daga wata jiha ya zo har nan garin Kaduna don ya ga wani ɗan takara. Sai ya gaya ma ɗan takarar sharaɗi, "Na riga na tsara maka ayyuka, amma sai an samo kura. Ka san hanyar cin kuɗi ne, kura dai da ka sani wannan ta daji." Ya ce, "To shi ne, yaushe zaka dawo?" Ce ran Lahadi. Shi wannan mai kuɗin ya fito yana yawo, sai ya ga mai wasa da kura. Ya ce, "Dan Allah ka zo ran Asabar." Ya ce, "Ka zo dan Allah, zaka ɗaura kura, zan ba da kuɗi a aji, akwai wani wanda zai zo ya danganta, zan magani shi." Aka sata a wani lungu a gidan mai kuɗin. Da shi wannan bokan ya zo ran Lahadi, dama kura an bata abincin abin nan. Da ya zo sai ya ce, "Zo, ka zo akan magana." Ya ɗauka za a bashi kuɗi ne je kawo kura. Da suka shiga wurin sai ya fito kawai, sai aka same sakata. Kafin a dawo ya yi fitsari ya jika wannan shi da kashi saboda tsorata. Ashe dama abin ƙarya ne. A cikin mutanen su akwai mutanen arziki, amma ka samu wanda bai san addini ba, kuka ce za ku jagoranta da shi, akwai masifa. Muna fa sallar isha'i, wallahi na zauna kusa da wani ɗan boko, liman yana sallah a harami fa, amma abin da yake cewa, "Very good, good." Ana sallah fa, shi abin da yake yana yaba dan bai san haƙƙin sallah ba. To wannan shine gwamnan ka, wannan shine sanatan ka, ana cikin bala'i.
Allah ya sauke.